Assalamu alaikum. Ina so in yi magana game da bidiyo na da ke trending. Masu yin live da kuma waɗanda suke shiga live sun san da cewa a live akwai comment na yabo, akwai kuma comment akasin haka. So to cut the story short, a gurina a lokacin ina yin live, do akwai comments da nake ta gani ina kawar da kai. Wani comment da ya taɓa ni shine wanda ya ce, "Dalla can, mu ba ma gane abin da kike cewa, ki mana Hausa. Turancin dole ne?" So ga duk wanda ya kalli bidiyon da ke trending, respond ne ma wannan wanda ya yi wannan magana, martani ni na mayar.
Kina Turanci, ki Hausa. For your information, dole ka iya Turanci because Turanci is an international language wanda ana sa ran iyayenka suna sa ran cewa ba su haifi matsiyaci ba, sun haifi mai kuɗin da zai dinga business from Dubai to American. Kuma za ka dinga Turanci ne, ba Hausa ba. So stop attacking me from what my parents tried to give me if you don't have it. Kun gane?
Amma na ga news da ke going viral akan na ce kaza, na ce kaza. So ni ba haka nake nufi ba. In fact, daga ni har waɗanda muke kan live ɗin ba mu fi mutane 500 da yan kai ba. So I don't think guri ne da zan zauna in bayar da saƙo ko kuma in isar da saƙo. Kamar yadda nake yin bidiyon nan, idan da a ce ina da wani magana, haka zan zo in yi bidiyon nan. So don Allah, ga mutanen da aka sa suka yi misunderstanding wannan bidiyon, ina masu ba su haƙuri. Abokanan aiki na, abokanai na, iyayena da masoyana, ina masu ba ku haƙuri ga baki ɗaya for the misunderstanding da aka samu. Matsalan shine na
Kun gane? Ilimi abu mai kyau ne. Idan kana da shi, kana da shi. Idan baka da shi, laifin waye? Laifin ka ne. Shugaban kasa bai da wannan laifin saboda baku fito kun nuna mai baka aikin ka ba. So no one should blame Tinubu for what is going in this country. He hasn't even last a year. Me zai muku? Kuna expecting yana zuwa duk wa'annan kura-kura? To duk bashin da ake da shi a ƙasan nan, bashin 8 years, na ji ana cewa ko Kaduna State menene za a dinga biyan miliyan dollars menene. I don't even know the full news because I don't want this country to be my problem anymore.
Matsalan shine na bar fushina ya yi tasiri a kaina wanda bai kamata ba, but ni ma 'yar adam ce, dole ina jin zafi kuma dole ina jin daɗi. So da na ga bidiyon yana trending, na yarda da yanda ake cewa Maryam once said Dubai to American. Gaskiya mafi da na kwafsa bo ina ƙara baku haƙuri ga baki ɗaya. Ba intention ɗina hakan ba. Ba zan taɓa zuwa in faɗi wani magana da ya shafi al'ummarmu ga baki ɗaya ba. Su kuma bloggers da kuma kafofin yada labarai, ina masu baku haƙuri. Na san business ɗinku kuke yi, amma kun yada labari ba yanda yake ba. Ni martani na mayar ma ɗaya daga cikin waɗanda suke attacking ɗina a comment section. In fact, inda nike shiga ba ta nan nike fita ba, saboda a lokacin na yi fushi. So ina bayar da haƙuri akan abin da na san ma na faɗi da waɗanda ban sani ba, da laifin da ne a baya da wanda ne a yanzu da wanda zan yi a gaba. Duka a yi haƙuri a yafe mini. Ni ma na yi wa mutane uzuri sabida su ma abun da suka gani, especially wanda kafofin yada labarai suka rubuta, su ma suka ɗauka. So Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. And also waɗanda suka zo lokacin da muka yi movement na Ramadan da kuma zuwa rehabilitation center, kankantun mutane ne suka yi mana fatan alkhairi, but na ga mutane da yawa sun ɗauka suna mini gyara. So na ɗauki gyaran duk post ɗin da na gani, in har na gani, na bi na gyara mistakes ɗin da na yi. Sannan kuma bana magana domin in making anyone to feel insecure. Ni kaina da na ga wannan bidiyon, na san da cewa fushi ne ya sa ni wannan maganan, saboda ba halina bane, ba halina bane ko kaɗan. So I am so sorry.
Wannan application mai suna Data One suna da matuƙar sauƙin farashi da kuma quality data. Kana ji?
Eh.
Yanzu wannan inda ka cike shi a haka, to shine zai yi daidai.
Zai bani normal abu ne?
Eh mana.
Wato ai shi kenan ma. Zai yi.
Gashi nan ka ɗauko shi.
A na ɗauko.
Ai da ka shiga Play Store shi kenan.
Abokina.
Allah ya biya.
Ya garin ne?
Allah, alhamdulillah.
Wallahi ne.
Ya garin?
Ya ga sai wani cuttuku mun kake yi, sai kace wanda zai bani kuɗi.
Ba dole in ci kulewa ba. Wai mutumin nan na ajiye mai sako a wasa kwana 4 yau.
Ya ƙi buɗe min.
Akwai ai ba da
Sako a WhatsApp?
Eh mana.
Kai, wannan sakonnin da kake gani gaba ɗaya data da nake amfani da ita ce wata kala. Karewa ta yi, ƙarfi ne ba ta da shi ko quality ne babu, ba ta buɗe mun saƙon kowa.
Ban fahimci me kake nufi ba. Kana nufin data ka ce ta samu matsala?
Data ta wuce wata kala, wata banzar data nake amfani da ita mara kyau.
Saurin ƙarewa take ko kuma me?
Kaga ga saurin karewa, ga ba quality, ga shi ba ta da ƙarfi.
A kai ma laifinka ne. Tuntuni na ce ma ka zo in tura ma application mai suna Data World. Ni da shi nake amfani, ba na matsalar data kwata-kwata.
Dai ni fa tunda na goge wannan application din, ba wani application da zan ƙara ɗaukowa.
Kai matsalar ka kenan, gajen haƙuri. Su Data World da kake gani ba sa charges ko sisi. Free ne suke abubuwan su, kuma suna da tsare-tsare na musamman.
Allah!
Bari ma bayani, ba na minti da. Wannan application mai suna Data World suna da matuƙar sauƙin farashi da kuma quality data.
Ba iya kati da data wannan application din kaɗai suke siyarwa ba. Za ka iya mai da katin wayar ka cash ko kuma ka je ka biya kuɗin duba jarabawarka WAEC ko NECO.
A wannan application din za ka iya biyan kuɗin wuta, kuma za ka iya sub na kowane kalar TV a ciki.
Albishirinku, wannan application ba sa charges ko sisi, wato ina nufin duk abin da ka sa shi zaka gani a ciki.
A cikin wannan application din akwai referral bonus, ma'ana duk wanda ka gayyata ya yi rijista ta ƙarƙashin ka,
akwai commission da za su dinga ajiye ma, wato referral bonus.
Ga mai son ya fara amfani da wannan manhajan, link ɗinta yana nan a comment ɗin farko na wannan bidiyon.
Domin neman ƙarin bayani, za ka iya tuntuɓar managing director a lamba mai kamar haka: 08085585550.
Data World zaɓinmu.
shine
Assalamu alaikum. Ina so in yi magana game da bidiyo na da ke trending. Masu yin live da kuma waɗanda suke shiga live sun san da cewa a live akwai comment na yabo, akwai kuma comment akasin haka. So to cut the story short, a gurina a lokacin ina yin live, do akwai comments da nake ta gani ina kawar da kai. Wani comment da ya taɓa ni shine wanda ya ce, "Dallata mu ba ma gane abin da kike cewa, ki mana Hausa. Turancin dole ne?" So ga duk wanda ya kalli bidiyon da ke trending, respond ne ma wannan wanda yi wannan magana, martani ni na mayar. Amma na ga news da ke going viral akan na ce kaza, na ce kaza. So ni ba haka nake nufi ba. In fact, daga ni har waɗanda muke kan live ɗin ba mu fi mutane 500 da yan kai ba. So I don't think guri ne da zan zauna in bayar da saƙo ko kuma in isar da saƙo. Kamar yadda nake yin bidiyon nan, idan da a ce ina da wani magana, haka zan zo in yi bidiyon nan. So don Allah, ga mutanen da aka sa suka yi misunderstanding wannan bidiyon, ina masu ba su haƙuri. Abokanan aiki na, abokanai na, iyayena da masoyana, ina masu baku haƙuri ga baki ɗaya for the misunderstanding da aka samu. Matsalan shine na bar fushina ya yi tasiri a kaina wanda bai kamata ba, but ni ma 'yar adam ce, dole ina jin zafi kuma dole ina jin daɗi. So da na ga bidiyon yana trending, na yarda da yanda ake cewa Maryam once said Dubai to American. Gaskiya Mufida na kwafsa, but ina ƙara baku haƙuri ga baki ɗaya. Ba intention ɗina hakan ba. Ba zan taɓa zuwa in faɗi wani magana da ya shafi al'ummanmu ga baki ɗaya ba. Su kuma bloggers da kuma kafofin yaɗa labarai, ina masu baku haƙuri. Na san business ɗinku kuke yi, amma kun yaɗa labari ba yanda yake ba. Ni martani na mayar ma ɗaya daga cikin waɗanda suke attacking ɗina a comment section. In fact, inda nike shiga ba ta nan nike fita ba, saboda a lokacin na yi fushi. So ina bayar da haƙuri akan abin da na san ma na faɗi da waɗanda ban sani ba, da laifin da ne a baya da wanda ne a yanzu da wanda zan yi a gaba. Duka a yi haƙuri a yafe mini. Ni ma na yi wa mutane uzuri sabida su ma abun da suka gani, especially wanda kafofin yaɗa labarai suka rubuta, su ma suka ɗauka. So Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. And also waɗanda suka zo lokacin da muka yi movement na Ramadan da kuma zuwa rehabilitation center, Ƙanƙantun mutane ne suka yi mana fatan alkhairi, but na ga mutane da yawa sun ɗauka suna mini gyara. So na ɗauki gyaran duk post ɗin da na gani, in har na gani, na bi na gyara mistakes ɗin da na yi. Sannan kuma bana magana domin in making anyone to feel insecure. Ni kaina da na ga wannan bidiyon, na san da cewa fushi ne ya sa ni wannan maganan, saboda ba halina bane, ba halina bane ko kaɗan. So I am so sorry. Allah ya sa za a ci gaba da mini uzuri. Na gode.